Ga sabon style, 'yar uwa, da za ku yi ke da oga, wanda zai gamsar da ke, shi ma kuma ya gamsar da shi. Kin san wane irin style ne? Za ki zauna ne a kan kujera one seater. 'Yar uwa, bayan ke da oga kun tsaftace jikinku, kun na faɗa a koda yaushe, gyara shine mutuncin 'ya mace, shi ke sa miji ko da bai sha'awarta ba ya ji yana sha'awarta. Idan ya tabbata kin tabbatar kin gyara jikinki tun daga bakinki har zuwa gangar jikinki, duk kin shafa wa ko'ina turare inda ya dace ki shafa turare, ya kasance ko'ina kin sa, sai ki zo oga ki rungume shi, ki fara ɗan shashshafa shi, kina faɗin, "Baby na, kana lafiya?" To daga wannan maganar, 'yar uwa, za ki ji zance ya sauya, zai fara cewa mu je ɗaki. To wannan karan ba a ɗaki za ku yi ba, a kan kujera nake so yau ki yi. Ki gamsar da oga a kan kujera. Idan ya kasance kin cire kayanki, shi ma oga ya cire kayansa, kun yi taɓe-taɓe, kun yi lashe-lashe, kun yi tsotse-tsotse. Saboda wannan taɓe-taɓen da lashe-lashen shi ne makunnin sha'awarku, shi ne zai sa ku yi abin da ba ku yi niyya ba, shi ne jikinku ko'ina zai ɗauka, jijiyoyi da kowanne gaɓa ta jikinku za ta motsa, sha'awa za ta tasan muku gabaki ɗayanku. Za ki zo ki rungume shi. Bayan kun gama wannan, sai ki hau kan kujera one seater, 'yar uwa. Ba akwai hannun kujera guda biyu ba? To a kan ɗaya za ki zauna. A kan ɗaya za ki zauna, hannun kujera guda ɗaya, shi kuma dama oga ya kasance ya tsaya a tsaye. Sai ki sa filo daga bayanki, daga ɗaya hannun kenan, sai ki kwanta. Kin ga kamar kina kallon silin kenan, kina fuskantar oga, shi kuma oga dama yana tsaye. Azzakarinsa ya riga ya miƙe ya tashi, jira kawai yake ya shiga hedikwata, ya shiga gidan daɗi, gidan ruwa. Bayan kun gama wannan taɓe-taɓen, dama ai yana buɗe farjinki, bakin da ya kai hannu ko ya kai idonsa zai ga ruwa yana fitowa mai ɗan danshi da maiƙo. Wannan ruwan ni'ima kenan, ruwan daɗi, ruwan sha'awa, ruwan da ya gama taɓa ki ya jiƙa gabanki. Saboda idan har ba wannan ruwan, to ba za a ji daɗin mu'amala ba. Shi isa a koda yaushe ake so a ɗau lokaci ana wasa da juna. Wannan ruwan shine yake fara fitowa, shine zai samu daɗi, azzakarinsa ya shige take ba tare da an samu gargada ba. Idan har ba wannan danshin da wannan maiƙon a gabanki, to shi kansa ba zai ji daɗin mu'amala da ke ba, ba zai ji daɗin jima'i ba. To zai kalli wannan ruwan, wannan ruwan yana kallonsa, shi ma daɗa motsa shi zai, za ki ga azzakarinsa ya daɗa miƙewa, ya yi tsalle ya miƙe. To sai ki ɗan raba ƙafafunki a wannan kwanciyar da kika yi. Dama kin sa filo daga bayanki inda zai tare ki. To sai ya zo ki buɗe ƙafafunki, shi ma zai ƙara buɗa miki shi da hannunsa don ya samu damar shiga da daɗi. To zai saka azzakarinsa ne take, za ki ji ya shige gaba ɗaya. To shi dama ba a buƙatar oga ya kwanta, a tsayensa a yanda yake a haka zai shige ki. To daga nan fa zai fara cin ki, za ki ji kina cakal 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 saboda ruwa, shi kuma yana ta aikinsa yana gwatso, yana yi yana gwatso. To a nan fa zai iya riƙe nonuwanki guda biyu. Dama tun da kin ga babu wani abu da ya mai shamaki da nonuwanki, zai riƙe, zai fara cin ki, yana ci yana taɓa nonuwanki. Wani ma ba zai iya ba sai ya kawo bakinsa kan nononki. To wannan yana da daɗi. Ke kuma wai ba tsaya za ki yi, hannunki guda biyu ke ma ki ɗauka ki ɗora a kan nonuwansa, ƙirjinsa kenan, ki ringa mai wasa da kan nononsa. Wannan wasan da ake yi musu da kan nono yana da daɗi sosai, yana sa namiji ya ji daɗin da bai yi tsammani ba. Wannan style ɗin, 'yar uwa, ki gwada wa oga, ko kuma kai oga ka gwada wa 'yar uwa. Idan har kun ji daɗin wannan bayanin nawa, ku danna mini like. Na gode.